Sai dai kuma akwai wani tsari na da ba ku sani ba, 'yan uwana Hausawa da ko kuma waɗanda ma ba Hausawan ba suna jin Hausa. To dukkaninsu nakan tura musu a nawa saƙo kamar haka. Ni da kuka sani cewa ba lalle ba ne ka ce wai ni Kirista ne, ba lalle ba ne ka ce ni Musulmi ne, ba lalle ba ne ka ce ni ina wani addini. Saboda ni gaskiya na dogara da kai ne kuma ina ra'ayi da abin da na gani shi nake furtawa. Ba lalle ba ne in riƙe addini guda in ce shi ne nawa. A'a, saboda ban taso a cikinsa ba kuma ban yi koyonsa ba kuma ban yi karatun shi ba. Kenan ba lalle ba ne, ba dole ba ne na riƙe shi na ce shi ne addinina. Ni dai da nake na zamanto bana rena addini kuma bana wulaƙanta addini kowane iri. Shi yasa kuma ni ban taso cikin a kowane addini ba. Ina aiki da abin da na gani da ko kuma abin da yake gudana shi kawai nake. Amma ba cewa ni bana son addini ba. A kowane addini ina so, sai dai kuma ni ban koya ba kuma ban taso cikinsa ba kuma ban yi rayuwa cikinsa ba. Kenan ni ko ka kira ni Kirista ba zan damu ba, ko ka kira ni Musulmi ba zan damu ba. Ni ina son addini sosai, sai dai kuma ya kasance ni ban koya ba. To dukkaninku ina son ku gane cewa ni ban wulaƙanta addini kowane iri ne. Ina son sa kuma ina ƙaunarsa sosai. Ok, haka nakan muku fatan alkhairi. Nakan ci gaba da rayuwa da kuma furta abin da na gani zahiri nake magana a kan shi. Haka ne, ina son ku gane haka. Ni ban taɓa wulaƙanta addini ba. A kowane addini ina ƙaunarsa kuma Allah ya sa mu gane gaskiya. Wannan shine zance na.